Kun ga ƙawaye? Ƙawaye suna kai mutum aljanna, suna kai mutum gidan wuta. Kuma wallahi kun ga mu na dukkan mu na musulmai ne, muna da hankali. Ba fa dabbobi ba ne mu. Muna da wayo, muna da hankali, mun san me muke yi. Idan ƙawarki mummunan ƙawa ne, ke kin sani. Ke ne zaki je ki ɗebi gulumanta kina kaiwa, kuma kina faɗa, "Ni dai bana binta, ni dai na san ƙawana ne, amma halin mu ba iri ɗaya ba." Me yasa ta zama ƙawarki? Kin san halinta ba mai kyau ba. Me yasa? Me yasa? Muna sane Allah subhanahu wataala yana ce akwai ran da za a zo ana ya wailata laitani lam attakis fulanan khalila laqad adallani an dhikr ba'da iz ja'ani. Ya kai tona, a je gidan wuta ne, a gidan wuta ne fa za ana janin jaka, ana nuna yatsa wa kawa, abokanai suna nuna yatsa, ana walle walle. Ya ce ya kai tona, da ban riƙe wacce ko wane ya zame min kawa ko ta zame min aboki, ya zame min aboki ba, hakika ta batar da ni ko ya batar da ni bayan da lokacin ambaton Allah ya zo mun. Za a yi walle walle, za a yi walle walle, kuna walle walle a gaban Allah. To miji ya ce miki yana da iko, yana da iko idan ya ga ƙawarki ba ƙawar kirki ba ne, ko da kun yi makaranta tare, ko da kun tashi tare, ya ce baya son ɗabi'arta, gashi gashi gashi, maza su ne masu fita, muna ganewa, ko kuma ta zo gida tana wani irin abu bai gane ba, ya miki magana, ki zauna ki bincike a kai. Kar ki riƙa cewa baka isa ka raba ni da ƙawata ba. Guda nawa ake raba da ƙawa? Kin zo ya ce za ta je event, za ta don ta zo aurenki, za a yi aurenta, kika ce za ki je biki, sai ya ce ki je ranar yini kawai, na baki izini. Sai kika ce event ɗinki duka, event ɗinki duka ba wanda bata zo ba. Ta zo Kamu, ta zo Hausawa Day, ta zo Lagos Day, ta zo American Night, ta zo waye, duka ta zo. Ke ma sai kin je dinner ma sai kin je, kaza ma sai kin je, dole sai kin je. Ran da ya ce miki to je ki, ba matsala, je ki kawai. Sai kin yi shekaru baki gane mishi ba, ke kin kashe aurenki da kanki. Aure babu takarda, amma bakin ciki yana kashe ki a gida. Kawa an daura mata aure, tana can a gidan mijinta lafiyar ta galau, amma ke kuma kin shiga damuwa. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin? Idan ba saba wa Allah abin yayi ba, bai saba ba sunnan, bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi. Think about it, use your brain, think about it. Taurin kai a gidan aure ba zai taba baki komai ba a rayuwa. Think about it. Ai Allah da kanshi ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula. Ku tabbata a cikin gidajen ku. Ka wanda za ta ebe ke, kina da aure ba ta da aure, ko kuma aurenta ita bata damu da aurenta ba, ta ɗebe ki, ku ne central, ku ne Wunti, ku ne nan, ku ne nan, ta ɗebe ki, kina buya yau, gobe kina buya, yau kina ƙarya, gobe kina ƙarya, mala'iku na tsine miki. Wannan aure kike nufi? Kina nufin baki sani ba ne? Sai kin fito ki ji. To Allah ya yafe mana. Mata da yawa saboda kawaye suna zaune a gidan aure, wallahi ba aure suke yi ba. Idan kin sake fita da wacce, wallahi a bakin aurenki sai ya rantse da Allah ya ce a bakin aurenki na raba ki da wacce, duk da kuka sake fita da ita a baki kuma zaki fita da ita, gobe zaki fita da ita, jibi zaki fita da ita, baki sani ba ne? Sai ran da ya kama ki final final, sai ki fara kiran wannan malamin ki tambaya, ki je Lagos ki kira, ki je America ki kira, ki je Kano ki kira, ki je nan, kina ta tambaya a baki fatawa a auren ki nan, kuma ke ma kin san auren ki ya mutu. Da kin ji tsoron Allah, kin yadda cewa ga matsayin mijinki, ba za ki je ki saba wa Allah ba, da kin zauna lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To sannan sai akwai yawan surutu. Yawan, ban ji ba, me na ce? Sanda zuwa, ina ne, ina ka lafiya, ka dawo ne? Baki san me ne ya dawo da shi ba. Ba kya tattauna magana, ba kya yi. Yanzu dukan ku nan ba ku san wanda za ku aura ba. Ha, ai da zan baka nan gaya maka gawana wacce ta zo kaza kaza ba. In gaya maka ta kawo ba ba ba. In ga a can gidan an yi gobara ai. Ga ta da wancan matar wacce suka yi dambe. Kai don Allah Zainab ki bani, Khadija ni ki bani, wani irin magana ne wannan? Kun gane irin surutun? Komi sai kin faɗa. Komi sai kin faɗa. A ɗazun gaya maka can ma na ga wani hayaki na tashi wurr, sai na fita na ce bari in je leka. La, ashe tayin mota ne suka yi accident. Waye ke ki lekawa? Tsabar ragen magana ya miki yawa. Idan miji ya dawo daga aiki, ya kamata kina da schedule. Kina da schedule a gida. Yaushe ne kike ɗebo ruwa ki je ki kawo masa? Sanda zuwa mai gida. Daga amsawarsa, daga amsawarsa za ki gane lafiya ko ba lafiya ba. Ni in person, mijina na da wani jijiya a nan gurin.
Kuna ganewa? Yana da wani jijiya a nan gurin. Jijiyar nan yana fita ne a abu biyu: ko ba shi da lafiya, ko ran shi a ɓace. Idan ya dawo daga aiki, naga jijiyar nan ya fito. Idan na ce masa, "Ya aiki?" kaza kaza, ce, "Kai, bana jin daɗi." Kun ga na san me yasa ya fito da shi ko? Idan na ga ya tura baki, sai ki baya baya, kin san kawai ran shi a ɓace. So kin ga na samu, muna ganewa? Allah ya taimake ni, na san wani abu alama a jikinsa. Haka ne? Wani ya san ba kya son chatting. Haka ne ko? Yana da zai ɗauki waya ya fara don ki magana ya miki masifa. Ke ce matarsa, yana neman inda zai sauke masifa. "Ni dai wannan chatting din ya ishe ni." Sai ka dawo sai chatting, ya ce, "Na yi chatting din." Kina magana sai ki ji wap wap. Eh, haka ne ko ba ka ba ne? Dole ki san mijinki wani irin miji ne tukunna, me yake sa shi farin ciki, me yake sa shi bakin ciki. Idan muna yi wa yara lecture, abin da muke tambaya shine, kun taba fada? In ya ce eh, kin ce eh, kun taba fada, me yake hada ku fada da shi? Kun ga yara da yawa, yara mata, idan ana courtship, ana relationship, za ki ga tana gaya wa mijin da zai aure ta, sai ki jera ta ita abin da yake ba shi haushi ne baya son ana ɗaukan waya. Kun gane? Kar ya kira waya bata ɗauka ba. Amma dolen ki a matsayin ki, akwai wani abin da ake kira zero tolerance. Wayan nan, idan kika bar waya, kika ce akan waya za ku riga kuna gidan babanki, babanki zai kira ki, mamanki za ta kira ki, za ki shiga bayan gida, za ki yi alwala, za ki bacci, za ki sallah. Akwai network, akwai rashin data, akwai rashin kuɗi a waya, duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Zannu bil mu'minina khaira." Muna gane wannan? Muna gane wannan? So make him to understand. Kar ki succumbing nan da na yayi magana akan waya, ya ce wai wannan ya bashi haushi, ki tabinsa kina roƙansa. Zaunar da shi ku fahimci juna akan waya. Ai za ki sallah kullum waya na hannunki da ke baki wani abu, shi baya bacci. So dole ku fahimci juna akan waya. A waya kullum na gaya wa yara, idan an zo a gidanku, gidajen mu da yawa ba mu da control a waya, shi yasa muke shiga tashin hankali. Wata uwa ce a cikin ku ƙarfe 8 bayan isha'i in ya kagare ta ce, "Ba ni wayanki sai gobe da safe." Sai gobe around 8 o'clock kuma ta sake bata waya. Za ki duba waya, wani lokacin tana zaune a ganganki, saurayi na kiranta, yana hands kina jin me yake faɗa. Wata uwa ne take wannan. Za ki ɗauki waya ki ba wa ‘yarki mace budurwa baliga, ta shiga ɗaki da shi a cikin bargo ta kulle, ta kulle, baki san me ake yi ba. Wata uwar bata san ma me kan wayan ba, kuma shi wanda ya aure ta da shi ake aika aika. Sai ta zo ya aure ta tukuna, sai kiga babu yadda tsakanin su, saboda yadda suke yi da waya lokacin yana neman ta, babu yadda kwata kwata. Kuma iyaye ku kuka ja. Idan ya zo ya ga, ya ce, "Na yanzu kam na san yanzu zaki kashe waya ko, to sai da safe." Ya san gidanku akwai tsari. Don da kika zo aure ba zai taba manta da tarbiyyar gidanku ba. Shi ma zai riƙa taka tsantsan da nashi wayan, saboda ya san a gidanku akwai tsari, ba a bar ki sakaka ba. Yana alfahari da irin iyayen da ke da shi. Amma ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3n dare, "Sweetheart, idan ki ne, wallahi na kasa bacci ne, ina ta tunanin ka." Ƙaryan banza, ƙaryar wofi. To kin zo gidan auren, ci gaba da tunanin shi mana. Me yasa kike ihu yanzu? Saboda an samu matsala, babu tsari.